Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau zai muku bayani ne akan Toma deposit to exchange da kuma listing date da Toma slash USDT, Toma slash USDC, Toma slash Euro. Mutane da dama suna samun missing wajen sayar da Toma nasu idan an yi masu deposit a exchange. Wasu suna saida shi euro kuma su rasa yadda za su yi da euro ɗin idan bai kai limit ɗin da mutum zai iya converting ba. Idan yau ne farin shigowarka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Za mu fara daga listing date. Yawwa, idan kuka kula, nan ne roadmap na Toma. Suka ce release the cheat ɗin nan an riga an yi shi, sai adopter an yi shi, get Toma by inviting shi ma haka, golden ticket shi ma, sai CEX free deposit shi ne muke jira lokaci ya yi su bamu, sai CEX listing date shi ne wannan wanda za a yi December 20, za a yi listing date na za a yi listing na Toma. Sai kuma 18 ga wata za a fara deposit na Toma to exchange kenan. 18 ga wata zuwa 20, 20 kuma ranar listing, wannan kenan. Sai kuma bayani na gaba akan exchange ne, exchange ɗin da ya kamata a ce mutane na amfani da su. Yawwa, kamar yadda na faɗi, exchange ɗin da mutane ya kamata a ce suna kula wajen yin deposit na abubuwansu shi ne duk exchanger da za ku ga wajen yin converting suna baka matsala ko kuma wajen saidawa suna baka matsala, to sai ka samu wadda za ta fi ma sauƙi da kuma wajen P2P, saboda akwai exchange da ba su da sauƙin, ba su da dala, ba ta da daraja a ciki, kamar irin su Bitget haka da sauransu. Sai ka samu exchanger in dai sun sa exchange kamar irin su Bybit. Idan sun sa Bybit, za ka iya sa Bybit ko Binance. Idan token ɗin ka ga zai yi daraja kuma yana da yawa, sai ka sa Binance. Idan kuma ka ga akwai damuwa idan ka sa Binance wajen yin transfer, za a yi charges naka zuwa exchanges da za ka iya yin P2P, to sai ka ƙyale ta, ka yi amfani da wadda ba za ka sha wahala ba ko da wajen saidawa. Yawwa, wannan kenan. Sai kuma abin da ya danganci kanshi shi ma exchange ɗin wajen yin saidawa ko kuma converting ɗin kenan. Idan ka shiga cikin exchange ka kawo Toma naka a Bybit ko wata exchange haka, to kafin ka saida, idan ka shiga wajen yin searching, ka kula da kyau, ka kula da kyau. Yanzu bari in muku example da Dogs misali, tunda Toma bai shiga kasuwa ba. Idan ka rubuta Dogs haka kamar haka, to abin da za ka yi la'akari da shi, bari ya bayyana, shine ka kula da kyau nan gurin. Ka ga euro, in dai euro bai kai euro 10 ba, ba za su baka dama ka iya yin swapping ba, sai dai kai ta kallon shi, sai dai in kana da dala ka sayi euro ɗin, sai ka dawo da euro ɗin gaba ɗaya. Shi ne wannan. Ka ga nan idan aka ce Dogs slash USDC, ai slash USDT, kun gani? Lahiya lau za ka shiga ka saida abinka. Sai kuma Dogs slash USDC. Idan ka saida shi Dogs slash USDT, to a dala zai je, za su biya ka. Idan ka saida shi a USDC, a USDC za su baka shi. Duk kusan dai ɗaya ne da USDC da USDT. Duk za ka iya amfani da su wajen yin P2P da kuma ka tura ma wani. Euro ne shine akwai bambanci sosai da sosai. Shi idan ka saida shi a euro, dole sai ya kai euro 10 sannan za ka iya converting ɗin shi har ka tura ma wani ko kuma ka mai da shi dala ka je ka iya saidawa. Wannan kenan. Sai a rinƙa kula a nan gurin sosai wajen sayar da dala. Wasu ba su kula. Yanzu mutum yana zuwa, for instance, yana zuwa bai duba ba, ga nan an sa Dog, bai kula ba. Idan ya saida ko wajen siye a USDT zai siya ko a euro. Kun ga nan a euro ne, to sai mutum ya danna haka. Kun ga suna danna, ba kowa bane zai tsaya kula da nan sama, daga nan sama ya ga euro ne ko USDT ne ko USDC.
Ba zai kula ba, sai dai kawai ya shiga nan gurin da aka rubuta sell ɗin nan, kawai sai dai ya ja percentage iya adadin da zai saida. Da ya ja ya saida, kun ga euro za su bashi. Amma idan mutum ya dawo, kamar misali ya dawo home, ya yi searching ɗin USDC misali, ga ya nan, ya yi searching ɗin kamar misali DOGS kamar haka. To idan kuka kula a nan, ok, ban rubuta daidai ba. Yawwa, idan kuka kula kamar haka, DOGS still dai, kamar yadda kuka gani DOGS misali, idan ka shiga USDT ko USDC za ka gani, kun gani ga ya nan DOGS slash, bara in dawo nan, kun gani DOGS slash USD USDT, kun gani, bara in ɗan abin ga, yawwa, muku indicating, kun gani DOGS slash USDT ga nan a rubuce. To haka za ku yi ku saida shi. Amma in dai kuka je kuka ba ku kula ba, to za ku iya zuwa ku siyo abin da za ku yi bashi a nan ku kasa amfanar shi a lokacin. Dole sai ka ƙara sa kuɗi ka ƙara siyan abun sannan, saboda idan ka zo yin converting za su ce maka dole sai ya kai adadi kaza kenan. Wannan kenan. Muna fatan dai Allah ya sa Toma ya fito da daraja. Sannan akwai ƙarin haske akan ɓangaren duk coins ɗin da za ku ga sun cika jan aji da jan rai. Kun gane? To kada ku ɗora buri a kansu da ƙirƙire-ƙirƙire a cikin project ɗin. Ku ji sun ce dole sai an yi abu kaza, a je a yi abu kaza, a yi swapping, a yi menene, duk waɗannan abubuwan za ku same su daga ƙarshe project ɗin baya yin abin da ake buƙata. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.